Maman Ziki, ya haƙuri, ba zan iya janye kalamai na ba da na yi akan Baba Buhari, kuma zan ƙara jaddadawa har gobe, wallahi gwara Netanyahu sau dubu akan Buhari. Netanyahu ya fi Buhari imani, ya fi Buhari tausayi. Netanyahu, na san duk mai jin labarin Gabas Tsakiya ya san da cewa idan ban zo na uku ba zan zo na huɗu ko? To ni Ali Suwaga na rantse da girman Allah na ce gwara Netanyahu sau dubu akan Baba Buhari. Saboda ko banza Netanyahu yana yi don 'yan ƙasarsa ta daɗi, don ya zo 'yan ƙasarsa zauna lafiya. Duk yaƙin da kuga yana yi, yana yin sa don ƙasarsa ta zauna ne, ba wai don ya kashe ƙasarsa ba ne. Ba wai don ya kashe ƙasarsa ba ne. Duk wannan kashe-kashen da Netanyahu yake yi, wallahi yana yi don 'yan ƙasarsa ne kuma don 'yan ƙasarsa zauna lafiya. Amma Buhari da ya zo, shi 'yan ƙasar tasa ya je ya bi yana kashewa. 'Yan ƙasar tasa yake burin ya ga ya sa su masifa. 'Yan ƙasar tasa ya ƙirƙiro wa bandit Fulani 'yan Boko Haram, ya ƙirƙiro wa 'yan tashin hankali, ya ƙirƙiro wa Lakurawa, ya zo ba maganin da ya yi, shi dai bai da buri illa iyaka ya kashe 'yan ƙasarsa. Duk da wannan bai yiwu ba, ya rakkabe boda, bayan ya rakkabe boda kuma ya zo ya canja kuɗi. Duk wannan bai yiwu ba, kuma ya zo ya ɗaura wani, kuma ya zo ɗaura akan inda yake. Wannan mutumin ne za ku ce wai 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 mu masa addu'a, mu tausaya masa, wai musulmi ne, ai bai yi sata ba. To ba gwara yi satan ba? Mu yanzu shugabannin namu na Najeriya, in za ku saci dukiyar Najeriya ga baki ɗaya, ku dai bari a zauna a ce mana ba bandit, za a yi noma, za a bi hanya lafiya, babu Boko Haram, za a je a kama kifi, za a wai jama'a kun san har yanzu akwai garuruwan da sama da shekara 15 har yanzu suna nan ba a maida su ba, suna hannun Boko Haram. Kun san irin marayun da aka rasa? Kun san irin dubunnan mutanen da aka kashe? Buhari ya hau mulki, ba mu taɓa tunanin cewa Najeriya za ta yi wata 3 ba ta zauna lafiya ba. Har ya hau ya sauka ba ta zauna lafiya, sai ma ci gaba, sai ma karuwa da aka samu. Yanzu wa'annan azzaluman ne wai har ɗan Najeriya ne zai fito ya ce wai kai masa addu'ar fatan alkhairi. Wace addu'a? Ba gwara arne ba a kansa? Ba gwara Tinubu ba? Ni yanzu wallahi bana zargin Tinubu. Tinubu ko mutuwa yayi a yanzu, wallahi zan masa addu'a, Allah ji kansa, Allah gafarta masa. Ko mutuwa yanzu Tinubu yayi, wallahi, saboda na riga na san ba dan yankin mu ba ne, kuma musuluncin sa ma daman kila wa kala ne, kuma sannan duk abin da yayi da yana kimanta adalci akan yan yankin sa. Amma Baba Buhari babu wannan. Yanzu dan girman Allah muna tunanin yan Najeriya kun san meye mulki, me ake nufi da adalci? Dan girman Allah har yanzu ba ku sani ba. Ba kwa duba Burkina Faso, ba kwa duba Chadi, ba kwa duba Niger, ba kwa duba wannan makotan wanda suka haɗa kansu suke fatattakan 'yan bandit, suke kawo sauƙin abubuwa, kamfanonuwa, karatu kyauta, kamfanonuwa kyauta, aiki kyauta, abubuwa gashi nan na ci gaba. Wannan iya Afirka fa, ba mu fita da ku Turai ba, ba mu fita da ku yankin Larabawa ba, ba mu fita da ku inda shugaba yake amsa sunan shugaba ba. Wallahi kana ganin wa'annan mulkin sauran ƙasashen da ake adalci, kai kanka ka tabbatar da cewa shugabanninka su ne suke kashe ka, shugabanninka su ne suka saka cikin masifa, shugabanninka su ne ɓarayinka, shugabanninka su suka hana ka kowace irin ci gaba na rayuwa. Amma sai ka rasa ina hankalin mutanenmu suka gane, sai ka rasa. Gashi muna ta fafutuka yadda za a yi a gane, a zo a gyara, ko ana so ko ba a so, sai ka rasa ina mutanenmu suka yi. Yanzu wannan ne zai sa ku yi tunanin cewa za mu kawo inda za su zo har su gyara mana, bayan idan sun yi ɗin ba za mu iya fitowa mu ce sun yi ba, sai dai ma mu yi ƙoƙari mu ɓoye musu. A hakan kuke tunanin gyara zai zo? A hakan kuke tunanin za a kawo wani shugaba ya yi muku adalci? Bayan da wai me yasa China tafi ƙarfin kowace ƙasa ne? Me yasa North Korea ta Arewa tafi ƙarfin kowace ƙasa ne? Yau kai laifi, yau za a ɗauko ka a bayanan nas a yanke maka hukuncin kisa, a yanke maka hukuncin kisa. Na rantse da Allah, Baba Buhari da a ce ɗan China ne ko kuma ɗan Koriya ta Kudu, wallahi dangin ma laifin Buhari sai ya jawo an dukkan tsatson Buhari ma sai an ba an kashe su ga baki ɗaya. Tsatsansa, ba wai shi ɗin ba ko kuma danginsa, ƴan uwansa ma wallahi irin fasadin da yayi, wallahi jinin su sai an ba an kashe su dalilin laifin Buhari kawai. Ya kamata ku san meye mulki, meye shugabanci, meye kwanciyar hankali, meye ta'addanci, meye ci gaban ƙasa, meye kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za mu muku adalci, mu ci gaba da gaya muku yadda ake shugabanci har ku gane, amma yanzu ba za ku gane ba. Hajiya, ki haƙuri, ba zan iya janye magana ta ba. Netanyahu ya fi Buhari adalci, ni na faɗa. Netanyahu yana komai akan 'yan ƙasarsa su zauna lafiya, akan shi ya zauna lafiya, akan dai shi dai da dai wani abu ya samu ƙasarsa gwara da dai wani abu gwara uban kowa ya mutu, to yana yi dan 'yan ƙasarsa ne. Saboda haka Buhari ba sa'an Netanyahu ba ne. Netanyahu ya fi Buhari imani.
Na rantse da Allah, wahalar da Buhari ya samu da gwamna na banki, na rantse da Allah ne ban yayi ba. Wallahi duniya ta sani, wallahi ban iya yayi ba. Mutum da arziki ne amma sai maciyaci, babu ji babu la. Malam, a zo mu yi aiki, babu kuɗin biya.
Duk da yake ya ce a yafe mishi, amma dai wannan magana bata isa ba. Bata isa ba. Na yi imani ko da wasu sun yafe, wasu ba za su yafe ba. Kuma waɗanda ba su yafe ba su yi laifi ba. Wa ya fi kowa hankuri duniya? Allah. Wa ya fi kowa yawan gafara da jinƙayi? To ko Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ko ya yafe musu, wasu kan ba ya yafe musu. To in Allah da kai ne duk hankurinsa, duk jimirinsa, duk gafararsa, duk rahamarsa ya ce bai yafe mu, mi Allah yafin bawan Allah in ya ce wallahi ban yafe ba? To in an ka samu irin su Bello ya sun ka ce ba su yafe ba, don Allah mun yi laifi? To ni dai ana ƙi da waɗanda ba su yafe ba, a sa ni kan takarda. Ni kan ban yafe ba, sai an zo mun zauna, sai da sharaɗi. Abinda an ka sata a dawo da shi. To in an ka dawo da shi cikin asusun gwamnati, to sannan aka ce mai in yafe, wahal da an kai mai in yafe, sai in ce to na yafe. Amma kayana na gare ka, ka bar ni cikin yunwa ina cin garin kwaki, ka ɗauki kayana ka ce kana gina hotel, ka ce na ƙi yahe ma in tsoron ka ne kai. Ku kun yafe? To ka ja ba su yafe ba. Bello ya bar jama'a su duk ba mu yafe ba. Har na cikin gidaje duk ba su yafe ba. Na yi imani na cikin gidaje ma in an tambaye suna cewa su ma ba su yafe ba. Har na cikin garuruwa duk masu sauraron Bello ya ba su yafe ba. Don haka sani ba a yafe ba. Sai an dawo da abin da an ka ɗauka. Eh? To ga babban nan. Shin kaddara mu da an raye ma in mun yafe, to wayannan mutu fa? Su kowa zai wakilta su ya ce ya yafe musu? Ko can lahira za a haɗuwa da su a roƙe su gafara? Ai ɓanna ce an riga an yi ta. To Allah ya gafarta mana duka. Shi yasa wani ya bugo shekaran jiya yana ta faɗa. To gashi nan Allah ya yi mana ni'ima. Kun zo kun kushe. Kaza da kastama, wai ni ya kawo faɗa. Wai Allah, nace wace meye ni'imar da Allah ya mana? Buhari an ni'ima. Nace na rantse da ubangijin da sha mai a wazu, Buhari ba ni'ima ne ga 'yan Najeriya ba. Sai dai in gare ka yake ni'ima, amma mu kan gare mu wallahi Buhari azaba ne. Yaya za a yi Buhari ya zan ni'ima gare mu? Abinda ka fi ƙarfi ya fi ƙarfinka, kuma a ce ni'ima, wannan an ni'ima. Allah ya ɗebe mu wannan ni'ima inda ni'ima ce. Nace kai dai kila akwai abin da ya ma kai yake ni'ima, mu kan wallahi Buhari azaba ne. Akwai wani laifin da mun kai Allah ya zo mana Buhari.
So assalamu alaikum. And da farko zan ce Allah shi gafarta Muhammadu Buhari, domin lokaci yayi, ya riga da ya riga mu gidan gaskiya. Sai dai akwai wani abu yanzu da ya faru, ko in ce daga 'yan mintuna 10 nan zuwa 20 da aka sanar Muhammadu Buhari ya mutu. Na fito layin mu, yanda ake celebration time ɗin da ya ci zaɓe, haka ake celebration na mutuwar shi. Sai na ga gaskiya ina so na yi bidiyon, duk da dai bai kamata a ce ma na fito ina yi ba, kowa yana da right da zai yi. Mutumin na ya riga da ya rasu, kuma in aka ce an rasu kawai an mutu, ko ma me kai yanzu shi zaka je ka girba. Saboda haka da Allah mutanen mu, wanda ya ga zai iya yafe mai, ya kamata a ce kun yafe mai. Allah shi gafarta mai, ya riga da ya wuce. Mu ma mutuwan mu tana nan zuwa wurin mu. Amma abin da ya tsorata ni wallahi, yanda na fito fa celebration sosai, an fito da mashina ana ihu ana wani abu, Muhammadu Buhari ya mutu, musulmi ne, mu ma musulmai ne. Saboda haka Allah shi gafarta mai, wanda zai iya ya kamata a ce ku yafe masa, lokaci yayi, mu ma kuma dole duk za mu mutu. Allah ya kiyaye gaba, kuma Allah ya gafarta Muhammadu Buhari.
Ok, a shi kenan na gano shi. Ai maganar mutuwan Buhari, wai don Buhari ya mutu, wai ana tausayi ana menene, kowane mutum zai mutu. Amma wallahi yanka agwagwa ta da na yafi min mutuwar Buhari zafi, na rantse da Allah kuwa. Me zai maka? Mutuwar agwagwa na wannan mai dogon wuyan nan. To wallahi ya fi min mutuwar Buhari zafi.
Oh, Gibbs nan?
Gibbs ɗin na yanka ta yi a sallah. Buhari ya mutu, in ya mutu sai me? Man huwa?
Me ya amfana wa ƙasar nan? Me ya tsina wa ƙasar nan? A wajen yaƙi ina ne kama?
Saboda murna ko zan sha giya. Allah masa giya zan sha.
Za mu kashi za mu binne shi ne a Misira, a Misira za mu binne shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, mun ga bayan azzalimi Buhari. Yau ka haɗu da zabaniyawa masu guduma, ka ci ubanka. Muna murna da mutuwanka, mu ka mun yi murna. Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Allah ya ƙara nauyin ƙasa.